An kashe mutane kaza, an kashe kaza, an kashe kaza a kaza, mai da mutane kaman kiyashi malam. Amma duk da haka mutum bai da kunya, zai iya tsayuwa sai ya ce maka Muslim Muslim, ko kunya babu malam. Siyasa ce. Wayannan mutanen ba masala musulunci suke yi ba. Ba wani aikin da aka yi wa musulunci tun daga hawan su zuwa yanzu. Ka gaya min abin da musulman Najeriya za su amfana. Mu dai ba shari'ar musulunci muka ce su yi ba, dan mun san ba za su yi ba dama. Dama asali ma ba abin da ya kawo su ba kenan. To amma shin Muslim Muslim ɗin da ake tallanta, wai shin ya sa kuɗin kujeran aikin haji ya sauka ko hawa yayi? Masallatayyanmu, shin an bari a Zamfara a shiga masallacin a yi sallah a cikin kwanciyar hankali? Ba ma baman da aka samu sassauci a Maiduguri, shin sun kwanta? Wasu sabbi aka fara ɗagawa. To kai wani irin mutum ne da ba za ka sake wannan ba? Kowaye shi ya kamata ka sake shi. Wasa ake da rayukan al'umma malam. Duk gwamnatin da ta zo ba za ta iya kare rayukan al'umma ba, dole ne a yaƙe ta ta sauka. Shine. To amma ina an kashe mutane bila adadin. Ka dubi kisan da ake wa mutane a Filato. Mangu an kashe mutane, Banci an kashe mutane, Ɗorawan Babuje an kashe mutane. Amma ka zo ka tsaya ka ce wa mutane wai mene, wai gwamnati mai ci. Shi yasa idan malamai ba su ji tsoron Allah ba, za fa su samu matsala. Kuma matsalan nan za su samu a duniya ne, kuma za su samu a lahira. Ka san dalili? Ina ji musu tsoro. Hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab bin Ujra yana faɗa yake cewa kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna zaune, manzon Allah sai ya fito daga cikin gida, sai ya zo ya same mu, wa nahnu tis'atun khamsatin wa arba'atun, ya ce muna zaune ne mu tara ne, mutum biyar daga cikin mu Larabawa ne, mutum huɗu kuma ba Larabawa ba ne. Ahadil adadaini, ya ce ɗayan adadi ne guda biyu, min al-arabi wal akhar min al-ajam, akwai Larabawa da wanda ba Larabawa ba a cikin mu. Fa qala, sai manzo Allah ya ce mana isma'u, manzo Allah ya ce ku saurara, hal sami'tum, ya ce manzo Allah ya ce shin kun taba ji annahu sayakunu ba'di umara'u, ya ce shin kun taba ji cewa a baya na za a samu wasu jagorori, shugabannin ƙasa da gwamnoni da sanatoci za su zo, su jagorori ne. Faman dakhala alaihim, ya ce to duk lokacin da aka samu waɗannan azzalumai masu ci da addini, masu wasoso da jinin al'umma, sai aka samu malami ya zo ya tsaya, faman dakhala alaihim, ya je kansu ko suka gayyace shi ko kuma na shiga bilan su babu shamaki, ya san ƙarya suke yi kuma suna wasa da jinin al'umma, fasaddaqahum bi kadhibihim, yake gaskata su akan ƙaryansu. Ya san ana kashe mutane amma ya ce ya tafi Kebbi ya dawo, shiga bai ga rashin tsaro ba. Ya sani ƙwarai da gaske. Wa a'anahum ala zulmihim, kuma yake taimakon su akan zaluncin da suke yi, ya sani azzalumai ne, ya sani sarai, ya san muna sayan litan mai naira 500,000 ko 400,000 ko 350,000, ya sani sarai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku saurara, falaysa minni, wannan malamin, wannan mutumin da ke zuwa wajen su, falaysa minni, bai tare da ni. Saboda haka ya kamata ka sani tun a nan baka tare da annabi. To daga nan ka sauke rawaninka, dan rawaninka wakilci ne na me? Na annabi. To daga nan rawanin an sauke ta. Falaysa minni, manzo Allah ya ce bai tare da ni, walastu minhu, ni ma bani tare da shi. Saboda haka baka tare da annabi, annabi bai tare da kai. Yanzu ya rage naka ne ka tuba, kuma tuban da ya kamata ka yi shi ne ala ra'asil mala. Ka fito ka ce mutanen Najeriya akwai kurakurai da na muku, saboda haka ni ma kai ne ina neman ku yafe min, kafin manyan kitatuman azzaluman su su fito sosai. Saboda haka ya ce walaysa biwaridin alayya alhawda, kuma ba zai bi ta kan wato ainihin tafkin Alkausara ba. Kaji ko malam? Wa man lam yadkhul alaihim, amma manzo Allah ya ce duk wanda bai je kansu ba, bai je wajen su ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimake su akan zaluncin su ba, Walam yusaddiquhum bikazbihim, bai gaskata su akan ƙaryan da suke wa al'umma ba, suna ƙarya fitowar rana. Fa huwa minni, manzo Allah ya ce to wannan malamin yana tare da ni, wa ana minhu, ni ma ina tare da shi, inji manzon Allah. Wa huwa waridun alayya alhawda, kuma manzon Allah ya ce zai hau tafkin alkausara tare da ni. Saboda haka azzaluman shugabanni masu fakewa da azzaluman malamai masu rawani, wallahi tallahi Allah madaukakin sarki yana nan, inna rabbaka labil mirsad, na jiran ku. Kuma ya kamata wannan malamin ka sani, ga saƙon annabi zuwa gare ka, ga saƙon annabi zuwa gare ka, ka fito ka barranta da wannan gwamnatin, dan abin da take yi ba adalci ba ne. In ba haka ba, annabi bayi tare da kai, baka tare da annabi. Saboda haka ka san wakilcin wa kake yi. Yawa, kuma mu ma ba mu tare da kai, al'umma ba su tare da kai. Yawa, a fito a gaya maka gaskiya. Ko cikin magoya bayan ka akwai waɗanda kawai dariya suke ma in ka hau kana abin dariyanka, dan dama kwatance kwatance ne, ba aya ba hadisi, ba maganganun magabata, ba na salaf, sai dai to alake bayi. Kaga ai wannan alake bayi kuma ai wannan kowa zai iya faɗa. Abinda ake so shine zauna akan gaskiya tama. Yawa, in an yi zalunci ka ce an yi zalunci. Ahlus sunna aqidarsu da batun da suke tafiya akai shine sukan iya mara wa shugaba baya ya kawo gwamnati, amma idan ya kawo gwamnatin yayi zalunci suna barranta da shi, suna iya masa hisabi. Yawa, saboda suna tunanin hisabinsu a gaban wa? Wayannan su ne malaman Allah. So saboda haka ya kamata ka sani, wallahi wallahi shi yasa malaman wannan lokacin, malam, zaka tausaya musu, zaka tausaya musu matuƙa sosai, zaka tausaya musu matuƙa sosai. Shi yasa daga cikin magabata wayanda suka yi sharhi akan wannan hadisi sun yi bayani, suke cewa ad-dukhulu ala salatin wal umara'i wa mutaba'atihim ala al-batil, shiga wajen shugabanni azzalumai da bibiyansu duk inda suke da convention kana wajen. Saboda lalacewa irin na dan Najeriya, wai ya tafi convention na wata jam'iyya, wai ya je yana kwana a bakin hanya, ana zubar da jinin mutane, wai ka je wai jam'iyyar ne kaje kake kwana a bakin hanya saboda ita. Baka ma san me kake yi ba wallahi. Shi yasa 'yan Najeriya, mala, la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi wallahi. Akan taliya, akan 10,000 ko 50,000, kan 100,000 ko 500,000, tir trash malam. Wallahi baka san yanci ba, baka san waye kai ba, baka san waye kai ba wallahi. Allah ya sawake. Yace mimma naha anhu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa hadhara minhu. Idan ya zama na shiga wajen shugabanni da daka je kansu, ba za ka iya musu hani akan abin da annabi ya hana su ko ya musu gargaɗi akai ba, ya ce to ya kamata ka sani, wallazi yanbaghi ala dakhili alaihim, abin da yake wajibi akan ka kai mai shiga kansu shine ayya amurahum bil ma'ruf, in ka je ka musu umarni da ya kamata, wa yanhahum anil munkari, ka musu hani da abin da bai kamata ba. Fa in lam yastati, idan ba za ka iya haka ba, fala yadkhul alaihim, kada ma ka je, kada ma ka je, ka ja mutuncinka. Sadaka lokacin da ka san idan ka je palace ɗinsu, ka je bila, ba nasiha za ka iya yi akan a gyara kaza a bar kaza ba, ba irin tafiyar Sheikh Mahmud Gumi za ka je ka yi ba. Lokacin da ya doshi ofishin shugaban ƙasa, ko shugaban ƙasa zuciyarsa ya fara dukan tara tara, in dai ba haka za ka yi wannan tafiyar ba, to ka bari. Yawa, ka zauna kawai ka aika nasihan daga inda kake. In ba haka ba kuma za ka je gaban Allah za ka yi bayani. Saboda haka maganar Sa'adu Zungur ne, mu dai namu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, amma dai ba a yi lokacin da wata ɓarna za mu ganta bakin mu yayi shiru ba. Duk zagin mai zagi, duk ƙungiyancin ɗan ƙungiya, duk ɗaurin mai ɗauri, duk munafurcin munafiki, duk cin ƙafan mai cin ƙafa, wallahi za ka yi kabari ka naushi dutse, in ji malam da faɗa shine. Saboda haka insha Allah ta'ala sai an gaya muku, wallahi tallahi sai mun faɗa insha Allah. Yawa, in Allah ya yarda. Saboda haka Allah ka raba mu da lokacin da za a ce gaskiyar ma akwai lokacin da za a zo ba za a iya faɗanta ba. Allah ka raba mu da wannan lokacin, malam. Barnan kenan ya wuce duk yanda kowa yake tunani. Allah ya sawake.
Saboda haka jumla itiradiyya wannan, Allah ya sawake. Abubuwan da suka faru a jihar Filato da Maiduguri wanda aka kashe cikin musulmai, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Kazalika kuma kira ne da babban murya zuwa ga wannan gwamnati da ta tashi ta tsare jinin al'umma. Yawa, amma matafiyarta ta gwada matafiyan a fili yake. Kuma izuwa yanzu shi wannan wanda ake zargi, wannan bature da ake zargin sa, idan an kama shi ina yake? Me yasa a cikin watan Ramadana waɗanda suka fito suka zagi Isra'ila, suka yi maganganun banza a kansu, a kanta, ina zamanin ba su wuce 48 hours ba suka shiga hannu, kuma aka gwada su wa duniya? Me yasa shi har yanzu bai shiga hannu ba? Me yasa idan ya shiga hannu yana hannun waye? Wata hukuma ce ta kama shi? Shikenan mutum foreigner ya shigo ya zo ya haɗa rigima, a zub da jinin al'umma, ya kama hanya ya tafi abinsa, ya ci a maho kenan. Ko kuma daga ƙasanku, a cikin ƙasanku ba, ya shigo ya muku cin kashi, ya kama hanya ya tafiyarsa, ya haɗa rigimar da za ku kashe junanku, shi ya tafi abinsa lami lafiya, ya ci a mako. Ko kuma a ƙasarku da yaranku ku yi magana akan wata ƙasa, ko kuma a naɗe ku a kama ku. Kai ba Najeriya ba, ina ke wannan haukan? Ita fa Najeriya mulkin da ake yi kakan kasa ganewa ma. Kaga mu dai ba mulkin soja ake mana ba, ballanta zaka ce mene mulkin kama karya ne. Mu kuma ba democracy ake ba saboda baka da yanci. Kuma ba dictatorship din ne sun ce ba shi suke yi ba. Ba dictatoriyanci ba, ba democracy ba, ba mulkin sojan ba, ba shari'ar musulunci ba. Mu fa ba ma komai ake yi ba. Yawa, su kansu ba su san ma ina suka dosa da mulkin ba. Su kansu masu mulkan kun ba su san ina mulkin ya dosa ba. Duk wanda ka tuntuba sai ya ce maka wai matsalan ba sai da ya gyara ba. Daga sama har ƙasa haka suke. Duk wanda ka zauna da shi zai gwada maka na sama da shi ne matsala. Shi ma kansa bai san ina ka dosa ba. Aikin kenan kullun, Allah ya sawake. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wayannan al'amura. Fa yuqalu lil kafir, saboda haka akan faɗa wa kafiri fasiqun, a ce masa fasiki. Wal khuruja al juz'i, kalma na al fasiq ko al fisqu yana zuwa a fita. Kalman takan zo da ma'ana na fita, amma ba na duka ba, fita na wani ɓangare. Fa yuqalu lil mu'min, saboda haka akan faɗa wa mu'mini al murtakibi li kabiratin, wanda yake yin babban laifi, yake hawa manya manyan laifuffuka, min kaba'ir dhunubi, na manyan laifi, akan ce masa fasiqun, akan ce masa fasiki. Kamar mai aske gemu fasiki ne, mai taka wando fasiki ne. Na'am, ina fata an gane ai, amma shi ba kafiri ba ne. An gane wannan? Saboda haka ka kiyaye, kar ka shiga ƙungiyar su Muhammad bin Muhammad, wanda ya maka ba daidai ba ka kafirta shi, ka fasikantar da shi, ka gwada kafiri ne. Dole sai an yi hattara. Ina fata an gane akan maganan cewa wani kafiri ne ko fasiki ne. Shi yasa malamai suke cewa falfisqu fisqani a malam wajen. Anan wajen malam ya ce falfisqu fisqani, fasikancin kala biyu ne. Fisqun yanqulu anil milla, akwai fasikancin da mutum yana yi ya fita a musulunci. Wa huwa al-kufr, shine kafirci. Fa yusamma al-kafiru fasikan, akan kira kafiri da suna fasiki. Faqad zakara Allahu Iblis faqal, Allah ya faɗa wa Iblis akan wannan, ya ce fa fasaqa an amri rabbih, ai fa kafara an amri rabbih, sai kafirce umarnin ubangijinsa. To a nan wajen shi kafiri ne. Wa kana dhalika al-fisqu minhu kufran, wannan fasikancin kafirci ne. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa ammal ladina fasaqu, Allah ya ce amma wanda suka kafirce, ai wa ammal ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, fa ma'awahumun nar, makomansu shine wuta. Yuridu al-kuffar, ana nufin kafirai. Dalla ala zalika qawluhu, wannan ya yuri akan maganarsa shine Allah ya ce kullama aradu ay yakhruju minha, duk lokacin da suka yi nufin su fita a cikin ta, wuta kenan. Allah ya ce uidu fi, Allah ya ce za a maida su ciki. Wakila lahum, sai a ce musu zuqu azaban nari allati kun munaran, zuqu azaban nari allati, zuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadhibun, ku dandana azaban wutan da kuka kasance kuna karyatawa. Saboda haka dole ka tantance, fasikanci kala biyu ne, kamar yadda kafirci kala biyu ne. Wannan fasikancin kafirci ne, duk wanda yake ya samu kansa a ciki ya samu kafiri. Wa yusamma murtakibul kabirati minal muslimina fasikan, mai haba babban laifi, mai taka wando, mai zina, mai fasikanci, mai aske gemu, wannan ana kiransa da suna fasiki. Ina ba ta an gane.
Mai jin kaɗe-kaɗe da raye-raye, wannan fasiki ne. Ina fata an gane. Walam yukhrijhu fisquhu min al-islam, sai dai fasikancinsa bai cire shi a musulunci ba. Ina fata an gane. Ka kiyaye, saboda man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kai kafiri ne, in bai cancanci kalmar ba, to kalmar da ta koma kanka. Ina fata an gane. Sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce walladhina yarmuna almuhsanat, lalle waɗanda suke jifan kamammun mata kamilallu. Kaga mace ta zo, to kai fasiki ne. Ko kaga wani ya zo ya sauke ta a mota ko a mashin, baka sani ba kanin babanta ne, yayanta ne wanda baya anguwan, wani muharraminta ne, kawai sai ka ce duk haka suke, suna yawo suna fasikanci tsakanin waje, suna zinace zinace. To me irin wannan idan ya jefi mace kamilalliya, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, bi zo da shaidu huɗu da yake gwada ya ga lokacin da ta yi fasikancin ba, fajliduhum 80 jalda. Allah ya ce ku zane shi bulala 80. Ina ba ta an gane, 80 a gadon bayanka. Shi yasa kaga akwai wani tsoho da ya mutu da diwani a garin nan. Ai ya mutu ya tafi da sharri a bakinsa, kazalika kuma ya mutu da sharrin da ya taɓa yi wa malaminmu. Saboda haka 80 ɗin da ba a samu a gadon bayansa ba kafin ya mutu. To amma dai karɓe su a lahira. A zai karɓa? A ba malam, zai karɓa cus. Liyamilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Shine zai karɓe su cus cus. Yawa, 80 a gadon bayan tsoho, ba a masa a duniya ba, ya mutu da diwani, to ya je can zai tarar. Za a masa a lahira, kuma na mala'iku ne a can, ba na mutane ba. Shine saboda haka sai ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Allah ya ce kada a sake karɓan shaidan su har abada. Wallahi duk mutumin da ya maka sharri da ba a san mahaifinka ba, wallahi ya maka sharri kuma ya cuce ka, ya maka lamban da har ƙarshen rayuwanka ba za ka manta ba. Kai ba za ka san fa abin na da zafi ba, wallahi sai an gaya maka. Mutum ne ya san ga iyayenka nan, ga lungunku, ga iyayenka. Akwai mutumin da zai je kai idan ka tafi gwaran fa ba sai an ce maka ga ƴan uwan malam bana, kana kallon bayan su ka san ƴan uwansa ne. Kana kallon ƴan uwansa a gwaram, kana kallon bayan su kawai ka san wayannan menene, wayannan familin su malam ne, ba sai an gaya ma ba. Amma munafikin tsoho ya kalle shi ya ce wai menene, wai ba san iyayensa ba. Malam, eh mana malam, ra'asul jarima, ra'asul sharri, yawa wa shirki. To an je an tarar. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Shine saboda haka su haka suke, shine dillalan sharri ba, jakadun kazafi. To shi yasa Allah sai ya ajiye mummunan hukunci akan haka, wala taqbalu lahum shahadatan abada. Kaga da tsoho na rai ba za a taba karɓar shaidar sa har abada. Dan ƙarya yake yi, shi ma ya san ƙarya yake yi, sharri ne kawai. Ya sani sarai, ya sani sarai ƙarya yake yi, ya sani. Wal ma shine forina, forina ne malam, forina ne, ba wai a cikin wannan forina ne. Shine wa ulaika humul fasiquna. Sai Allah ce wa'annan su ne fasikai. Kaga a nan fasikancin da Allah yake nufi na menene? Na ma'asiya ne. Dan mutun ya jefe ka da kalma ta batanci, ya maka shari, bai zama kafiri ba, shi fasiki ne. Ina fata an gane, an gane wannan. Wannan ba zai ce shi a musulunci ba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya wajabta wa kansa wato ainihin aikin haji, abu nufi ya shiga ya sa ihramin sa, fala rafasa, to babu jima'i, shine fala rafasa, wala fusuqa, kuma babu mene, babu fasikanci, ai babu alma'asiya, alma'asi, babu mene, babu sabon Allah. Wala jidala, ba a jayayya, ba a jayayya fil Hajj, a lokacin aikin haji. Lokacin da mutum ya samu kansa cikin aikin haji, to babu maganan jayayya, babu musu, babu mene, babu sulfi in an tafi aikin haji. Ba a mene, ba a gwadawa Allah ga mu nan muna aikin mutane su ba mu lada. Sadakan an tafi aikin haji, iya aikin ake a ɓoye domin Allah ya karɓa, shine hajjin mabrur.
Amma ka je aikin haji kana mene? Kana selfie a Kaba, ga kunan kuna ɗawafi, ga kunan kuna kaza. To Allah zai ce makarantar tashin alkiyama, tafi wanda kake gwada musu a TikTok, je su baka ladan. Wanda ka gwada musu a mene? A Instagram, je su baka ladan. 'Yan Facebook su baka ladan, 'yan followers su baka ladan. Dan shi Allah